بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai. Muna ƙara roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da aiki da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyar da mu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan kyawawan ayyukansu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinmu, ya ba mu lada ninkin ba ninki. Inda muka kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala addu'o'i da muke a wannan wata na Ramadana mai albarka ya amsa mana su. Muna tawassuli da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da cewa bukatun da muke da shi a ɗaiɗaiku da a matsayinmu na al'umma, Allah ta'ala ya biya mana. Abin da ya dame mu a wannan ƙasa na fitintinu kala-kala, musamman matsala ta tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka mana a kai. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa da yan uwanmu da suka rasu dalilin wannan, muna roƙon Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke hannu an yi garkuwa da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Jama'ar da ke cin riba akan waɗannan fitintinu, Allah ka san su, mu ba san su ba, kowane ne Allah ka shirye shi. Wanda ba za su shirya ba, muna roƙon Allah ta'ala ya takaita fitina da bala'i da musifa ta kare a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu. Waɗanda alhakin ke kansu, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan fitina da. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 13 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Muna cikin suratu Ali Imrana. Gabanin ci gaba da karatu, kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi, sai mu fara da su. Akwai tambayoyi, ma da Ibrahim sai ka kawo. To wannan a kafofin da suke isar da tafsiri guda nawa muka tsaya jiya? An samu 71, to yau an samu talabijin na 72. A haɗin gwiwa na Alhaji Muhammad Sani Abdullahi Dattijo da Alhaji Hadi Muhammad Gombe sun ɗauki nauyi a cikin Albani TV Satellite daga ƙarfe 2 zuwa 3 na rana. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Abinda muke faɗa, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Waɗanda suka ɗauki nauyin, Allah ta'ala ya ba su ladan da yake ba wanda ya aikin alkhairi, musamman wajen isar da sakonsa.
Na ga mun samu ziyara ta ɗaya daga cikin manya-manyan shehunanmu kuma malamanmu, yayinmu, Fadilatul Shaykh al-Doktor al-Imam Khalid Aliyu Abubakar, hafizahullahu ta'ala, sakatare na Jama'atu Nasril Islam. Insha Allah, malam, muna maraba da insha Allah ganin ka, Allah ta'ala ya albarka. Ina kuma kyautata zaton insha Allah malam shi zai mana khutba ta Juma'a a sallan Juma'a gobe idan Allah ta'ala ya sa muna cikin rayayyu, insha Allah ta'ala. Sai tambayoyi ɗin ko. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, barka da warhaka malam." To, barka kai ma da warhaka. Yayi ibada? Ibada mun gode wa Allah. Allah ya karɓa mana baki ɗaya, ya jikan mahaifanka tare da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Ko malam, tambaya na ita ce, idan mun je masallaci sallar asham, ya kasance liman yana sauri ya gama tahiya, ni kuma ban gama karanta tahiya ba, malam, idan ya yi sallama ni ma zan yi ne ko kuma zan karasa tahiyar gabanin na yi sallama? Allah ya saka da alkhairi. Idan liman ya yi sallama kai baka gama ba, ya dace ka yi koyi da shi ne kai tsaye ko kuma za ka cikata? A cikin Asharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi, a mujalladi na 3, namba na 422, ya amsa tambayar nan. Ya ce abin da ya dace da sunna shine za ka tsaya sai ka kammala tahiyar ka kayi komai tukunna ka yi sallama. In a sallan farilla ne ma, ya ce wajibinka ne ka kammala tahiyar, musamman tahiya ta ƙarshe ce, saboda at-tashahhudul akhir rukunun min arkanis salah. Ita tahiyan ƙarshe rukuni ne a cikin rukunan sallah, cewa wajibi ne sai ka kammala ta tukunna kai sallama. Kuma ya dogara da hadisi na Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi ne da yake sahihi, hadisi na 1277, riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da yake cewa kunna naqulu qabla an yufrad alaina at-tashahhud, kunna naqul qabla an yufrad alaina at-tashahhud. Da idan muna sallah gabanin a farlanta tahiya, in mun yi zama sai mu ce assalamu ala Allah zuwa ƙarshe har zuwa mala'ika Jibril, Mika'il, sai mu yi ta sallama gare su. Da aka to kaga sai ce gabanin ayi me a farlanta mana tahiya. So a shikenan da aka farlanta tahiya, wanda yake bayyana maka dogaro da hadisin cewa karanta tahiya farilla ne. Mafhum? Tayyib. Don haka da wannan hadisi na Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya dogara da cewa ko da liman yayi sallama kai zaka tsaya ka kammala. Kuma nake aiki da wannan dama na tunatar da iyayenmu limamai, ba wai in ana sallah ta nafila ko farilla wai yawan raka'o'in aka damu da su ba, a'a, dacewan sallah din da sunna. A yi karatu a nitsa na Ƙur'ani, a tsaya inda kulli ayatin, a samu khushu'i, a yi ruku'i mai tsawo, a yi sujada mai tsawo, a yi addu'a a cikinta, ya zama sallah ce da ake nutsuwa. Sauke Ƙur'ani a tarawihi ko tahajjud ba laifi ba ne, ya dace da sunna, amma muhimmancin sai an sauke bai kai kuma muhimmancin sai an yi sallah a cikin nutsuwa ba. Sahabbai sukan yi sallah ga baki ɗaya dukkan dare da aya guda ɗaya. Idan ka riƙe ƙwaya ɗaya kawai dukkan darenka, abinda ka zaba shine ka ce kul huwallahu ahad bayan Fatiha, ka yi ta maimaitawa da ita kai sallar, ka dace da sunna. Saboda abinda ake so shine mu yi sallah da nutsuwa da za ta ƙara kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah ta'ala, mu samu nutsuwa a cikinta. Wannan nishaɗin da ake samu a sallah mu same shi, mu riƙa jin lalle cewa alaƙar mu da Allah akwai alaman tana ƙara kyautatuwa, ba baya take komawa ba. Wannan shine al'amarin abu. Amma an kace wai sai ka sauke, tunaninka shine kawai ƙarshen rubu'i kaza, ƙarshen kaza, a ƙarshen izu kaza, za mu tashi izu kaza. Babu laifi a sauke, amma kada mu bashi muhimmanci kamar muhimmancin nutsuwa da ake a cikin sallah. In kai sujada ka ba mutane dama su yi addu'o'insu. Idan damuwarka ƙwaya ɗaya ne ko biyu ko uku, wani a bayan ka damuwarsa guda 300 ne. Ai kuma dama yake nema a dan bashi, shi ma ya mika kokon baransa. Aka yi raka'a biyu, a dan tsaya a huta minti 1, minti 2, a miƙe a ƙara.
Duk lokacin da muke da shi, babu lokacin da ke da muhimmanci kamar lokacin da muke da shi tsakaninmu da Allah. Ai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Wannan aya wa ma khalaqtul jinna cikin Zariyat aya ta 56 ta ishe mu hujja da cewa duk abin da za mu yi a duniya, ba abin da muhimmancin sa ya kai wannan abin da aka halice mu da shi. Abin da aka halice ka aka halicen dan shi shine bautan Allah ɗin nan. So babu wata harka ta duniya da ta kai wannan bautan Allah din. So da haka limamai, iyayenmu limamai, sai a ƙara kulawa. Ba daidai ba ne a ce liman har baya barin mabiya su kammala tahiya. Ya dace a yi tahiya, a yi salati da makamantansu duka. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta wa iyayen malam. Amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Tambaya ta ita ce, mutumin da yake azumi amma baya sallan farilla, shin yana da azumi? A cikin fatawar siyam na fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, shafi na 87, littafi ne guda ɗaya, ya ce wannan azumi babu shi. Azumin babu shi. Yake cewa saumuhu laysa bi sahihin wala maqbul. Azumin mutum idan baya sallah bai inganta ba kuma ba karɓaɓɓe ba ne. A cikin hujjojin da ya bayar, ya ba da hujja da ayar da Allah ta'ala ke cewa wa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini, cikin suratul Tauba aya ta 11. Da Allah ta'ala yana maganan musuluntan mushrikai sai ya ce in sun tuba sun tsai da sallah. Kaga sai ya sanya sallah a cikin sharaɗin tabbatan musuluncinsu. A nan fa ikhwanukum fid dini, sun zama yan uwa addini. Ashe rashin cikan sharaɗin da Allah ya faɗa bai tabbatar da su cewa su musulmai ne. Kuma akwai, duk da matsala ce ta barin sallah na kafurta mutum ko bai, matsala ce khilafiyya, amma kauli rajihi shine babu kokonto sallah na cikin rukunan musulunci. Kuma dukkan abin da aka ce rukuni ne a wani abu, an karya shi, to wannan abun ya gurɓace. Babu kokonto akan haka. Na biyu, baya ga wannan, malamai suna ƙara kafa hujja da hadisi na Bukhari rahmatullahi alai, wanda fiyayyen halitta yake cewa man fatatku salatul asr faqad habita amaluhu. Wannan hadisi iya Aljami a sahih na Imam Bukhari, hadisi na 520. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa dukkan wani mutumin da sallar la'asar ta kubuce masa, to aikinsa ya lalace. Kaga kenan ashe rasa sallah, barin sallah yana bata aiki. Abinda kuma duk yake bata aiki, to babu kokonto ya kai matakin da addini an fita a cikin sa ne. Don ba abin da ke bata aiki mutum gaba ɗaya sai ridda. Ridda ne kai tsaye idan aka yi aiki ya lalace. Kula ga wannan, a magana mafi inganci, mai azumi da yake azumi baya sallah, magana mafi inganci azuminsa bai yi ba. Kuma ban gaida ra'ayi mutum in ba sharrin shaidan ba yayi awa 10 a jikinsa da yunwa, bai ci ba bai sha ba, amma ya tashi minti 5 zuwa 10 ya yi ibada ta gagare shi. In ba sharrin shaidan ba, ba abin da ya kama da wannan. So wajibi ne mu sani cewa bautan Allah akan mu wajibi ne. Rayuwar nan takaitacciya ce. Dukkaninmu da muke nan muna da yaƙin akwai ran da duniya za ta kare. Idan ba ta kare ba, ran da ni ko kai muka rasu mu ta kare mana. Kuma rasuwan nan babu wanda yake da yakinin yaushe zai tafi. Za mu iya tafiya a yau, za mu iya tafiya gobe, jibi, shekara mai zuwa, ko shekara 10, ko nawa ne aka yi, ko 100 Allah ya baka ya bani, akwai nan da za su kare. Saboda me? Saboda duk wata ni'ima da Allah ya baka ko ya bani ko ya bashi ko ya basu, akwai wanda ya fi mu wannan ni'imar ya tafi. In ilimi ne, akwai masu ilimi sun tafi. Ina annabawan Allah da su aka yi wa wahayin ilimi din? Duk sun tafi sun kare. Idan kafirci ne, ina su Fir'auna? Ba su koma zuwa ga Allah ba? Idan tsaro ne da jami'an tsaro, akwai wanda ya kai Fir'auna? A gidansa yana bacci, mutum alf alf wa mi'atain alf ke gadinsa. Yana da sojan mutum miliyan 1.200 yana bacci, amma suna gani Allah ya sa shi a ruwa ya maganinsa. Ina sahabbai suke da su suka ruwaito addinin gare mu? So ala ayi halin, ita rayuwar nan takaitacciya ce. Kar ka kuskura da wani abu na duniya ya shagaltar da kai daga bautan Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, inda muka kuskure ya fi mana. Arama za mu tashi akan darasi na 13 insha Allah a watan na Ramadana, hijira shekara ta 1443, a cikin suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanon suran gwaye daga sama, kan aya ta nawa ne a rama? 52 ko? To in dai ka gano wurin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Wannan na ci gaba da ba mu ayoyi, na ci gaba da bayyana kissa ce ta Annabi Isa alaihi salam, ɗaya daga cikin annabawa da suke ulul azmi minar rusul, wato first class annabawan Allah guda biyar, annabawa mafi ɗamara wanda Allah ta'ala ya jarraba su, suka ci jarrabawa kuma suka yi haƙuri wajen bin Allah ta'ala, shine Annabi Isa alaihi salam. Mun yi bayani akan kissar haihuwarsa da mahaifiyarsa ta yi, mun yi magana akan ita kanta haihuwarta da aka yi da yadda aka yi ƙuri'a, Annabi Zakariya ya reni ita Maryam bintu Imran. Mun yi magana akan abin da ya shafi haihuwar Annabi Isa alaihi salam da irin mu'ujizozi da Allah ta'ala ya bashi na halitta wasu ababe da izinin Allah, rayu ƙoƙarin warkar da marasa lafiya da izinin Allah da makamantansu, da kuma bayyana wani abin da bai wurin ya faru, kamar abin da ka ɓoye a gidanka na abinci, Annabi Isa sai ya bayyana. Duka irin waɗannan mu'ujizozi Allah ta'ala yakan ba wa annabi daga cikin annabawansa don me? Don ya tabbatar da gaskiyar annabci da manzancin. Mafiya yawan annabawan nan a cikin al'umma su aka haife su. Ɗabi'a ta ɗan adam, idan ya girme ka da rata, ya san haihuwanka, to yana ga duk wani abin da ka sani ya haifi wannan abu. Idan kana da babba ko wani abokin mahaifi da yake da ran da aka ɗaura auren babarka, ranar da aka zo aka kai ta, su ne suka yi abokanai. In ma an taɓa samun jarrabawa, shi ya je biko. To idan ka zo ka ce sallar da yake ba daidai ba ce, to sai ka bi a hankali ya fahimce ka. Don kana fara maganan shekarun ka yake tuna yaushe aka haife ka, yaushe aka yi auren babarka, kuma sallar nan tun ba haife ka ba muke yi, tun babarka ba ta duniya muke yi, ta za a ce ka yi kuskure? Shi yasa a ka'ida idan mutum ya girme ka, su ya maka rata, idan za ka gyara maka kuskure sai da ladabi. Saboda me? Saboda in ba haka ba zai fahimce ka ba. Fahimtarsa tun da ya girme ka a haife, ya baka rata, ya haife ka ma, to ji yake ilimin ka ma ya haife shi. To idan kai ba ka da ladabi na karantarwar, to duka sai a je a barar. Bararwar sai ta sa gaskiyar da kake so bashi ba zai fahimce ka ba. Shi kuma yanzu sai ya zama ya tafi cikin jeji, ya ma shiga cikin duhu, saboda ɗan adam ba zai iya yin komai. Ina tuna shekarun da muka fara ɗauko irin littattafai na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ta'ala ya ji kansa, Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, aka fara karatu a ciki, sai muka zo kan matsala da take magana akan jiyarwa bayan liman bai halatta ba.
Wato ɗaukaka sauti matuƙar ana jin sautin liman. Yana cikin Ihya Sunna, shafi na 99 zuwa na 100, cewa li'annahu min waza'ifil imam, ai ɗaukaka sautin aikin liman ne. An zo wata ran ana sallah, sai wasu suka ce da ta masallacin su za su je a wani masallaci. Za a yi fada, muka ce a ba buƙatar fada, in su suka yi ladanci ku ba su sai abin da suke, wannan bai kai al'umma ta rabu ba. Wanda kuma gani ba zai jiyar ba, in ya tada iqama kawai sai ya bari. Ran nan an zo an shiga sallah, matsalar da nake magana ta kai kamar shekara 27 ko da 8 maybe Ibrahim za ka tuna, ya faru a wani masallaci, shi ya san gurin. An zo za a yi fada, ci aku ba su har ladanan a ciki akwai wani na kusa ne, amini ne ko mutumin kirki, shi ma ya ce zai nace kuma kowa akan fahimtarsa, wannan bai kai a raba al'umma ba. Wannan ya kai shekara 27 ko adadi mai kama da haka. Ran nan to wani yana da ya shigo masallacin ko a sahu na biyu yake ko na uku ne, in ya zo ya manyanta, in ya ji ba a jiyarwa sai ya ɗaukaka sauti ya ce Allahu akbar. In aka idar da sallar sai juya ce kun yi. Matasa su ɗauki zafi, ɗalibai MSS sun ce da Allah ku rabu da shi, kar a yi fada. Ran nan ya zo shi yana alwala, sai ya ji ana sallah, shi bai gama alwalan ba, an fara ba a jiyarwa kuma sallar shi ka sai bar alwala, sai ya zo ta window ya tsaya. Wani dattijo, mu muna ciki muna sallah, in liman ya Allahu akbar kowa ya shiru, yana window sai ya riko sai ce Allahu akbar. Shi ta window ya jere haƙura da sallar. Shi a fiqhul awlawiyat ɗinsa, wannan science of prioritization ɗinsa, a wurinsa ya tsaya ya jiyar ta window ya fi zo bi sallar jami'i. Amma da aka bashi da fahimtarsa, bayan shekara 2 kowa ya gajiya. Akalla dai zuwa wajen 1997 ko 8 ne, babu wanda ya kada jira, kowa ya haƙura. Me dalili? Bin mutane a hankali. Inda an yi fada a lokacin da an rabu, da wani sai je ce za mu buɗe masallaci, sai muka ce a'a, da mai jiyarwa da mara jiyarwa kowa ya abin da yake so, an bar kowa, mu dai mu haɗu mu yi sallah, al'umma ta haɗu waje ɗaya. Wannan ina bayyana mana ɗabi'a ta ɗan adam ne. Shi dalilinsa wanda yawancin ya manyanta, duk waɗanda suka karanta ɗin ya fi so gani yake yaushe aka kawo wannan addinin. Ya gagara gane cewa fa ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya rubuta, wanda da mu da muka karanta da littafin da shi ɗin da iyayenmu da kakanninmu duk ya girme su. Amma ba a tuna wannan, sai a tuna waye ya karantar da abun. Sai sa idan matasa suka yi karatu, musamman kana karantarwa cikin dattawa, kar ka wautar da kowa da kowa. A bi abun a hankalin abu, a ce littafin nan fiye shekarar sa 700 da rubuta, za mu dan fara shi. Kullum aka ba dan tuna ta shekara 700, kaga kenan ashe ya girmi iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. To shi wanda yake wurin ko shekarar ta 70 ya gane cewa dai wannan tsohon littafi ne. In ma ka fassara bai da babu ɗaya saura shine yanzu me ya za a ingantacciyar fassara. Yanzu rikicin ba akan sabuwar matsala ba ne, sai dai fassarar ne yanzu. To kuma kana da ladabi, to insha Allah ta'ala za a fahimta. Sai shi yasa ka'ida na addini ayi a hankali. To shi yasa Allah ta'ala cikin sunnarsa, tun da annabawan da ya aiko a cikin garuruwan akwai wanda sun girme su, akwai wanda sun haife su, akwai wanda sun yi jika da su. A garin Makka akwai wanda sun girme fiyayyen halitta, sun san haihuwarsa da aka yi. Annabi Isa haka ne, Annabi Musa haka ne. So kula ga wannan, sai Allah ya ba su mu'ujizozi da zai bayyana idan ma ka girme annabi a matsayin ka na dan adam, to yayi wani abin da ya fi ƙarfin ka. Sannan na biyu, kai ma kana da buƙata gare shi. Idan kai makaho ne, aka ce Allah ba shi mu'jizan yana warkar da makafi, za ka zo a maka maganin ko ba za ka yi ba? Sai za ka yadda. Idan kaga ka warke, ko da baka karɓi addinin ba, za ka koma gefe ka yi shiru bakinka alaikum. Babanka ya rasu kana kuka, ya zo shi ya taba shi, da izinin Allah ya tashi. Kaga ko ba za ka karyata ba? To shi ne sai Allah ya ba su wasu irin abubuwa na mu'ujizozi da za ku amfana da mu'ujizar, kuma ko ba ku amfana ba, mu'ujizar gagara ba daune. Shine ko ba ka yadda ka karɓa ba, ranka ya san gaskiya ne, sai ya zama bakinka an kulle shi, sai ka koma gefe ka yi shiru. Samun matsala da sun kace Allah ne ya halitta ba, Allah ya ruwan sama, amma matsala shine a kadaita shi a wurin ibada. Da Annabi Isa ya zo ya tabbatar da rububiyya cewa inna Allaha rabbi wa rabbukum, ya tabbatar da uluhiyya fa abuduhu, sai shi kadai za a bautawa. To a nan sai wasu suka ce sai a kashe Annabi Isa, wal iyadu billah, sai aka shirya kashe shi. Saboda Banu Isra'ila suna kashe annabawa da dama, su Annabi Zakariya da muka yi magana, su Annabi Yahaya ɗansa, duka waɗannan cutarwar Banu Isra'ila ya fada kansu. Babu wata al'ummar da ta kashe mutane irin Banu Isra'ila.
Saboda me? Saboda irin taurin kansu akan wannan, Allah ya haramta musu da ababe da dama da muka karanta jiya. To Annabi Isa sai aka fara meeting din yaya za a kashe shi. Kuma sunna ce ta duk mutumin da ya zo ya ce ko annabi ne yake karantarwa ko malami ne yake karantarwa, inda zai fassara Qur'ani ko hadisi, to babu rasa rayukansu akan karantarwa. Allah ya ji kansu malam da yayi Malam Muhammad Awwal Albani, su Malam Umar dan mai shiya daga Sakkwato da dama. Wannan misalai ne. To sunna ce ta Allah, hatta annabawa su sun rasu. Kuma idan ka ga wasu a rayan, Allah ne kaɗai san adadin sau nawa aka yi meeting a halakar da su, Allah ya sa kwanan su na gaba. Ba za ka iya yi ba, ba za ka iya sani ba. Kuma duk abin da wani ya sani, abin da bai sani ba ya fi wanda ya sanin yawa. To haka aka shirya meeting cewa mutum da Annabi Isa ya ce a bauta wa Allah shi kaɗai, to ai ya tsokano mu, mu ba mu yarda da wannan ba. To shi ne a lokacin sai aka shirya meeting aje a kashe shi. Shi ne Allah ta'ala ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra. Kalmar ahassa shine adraka, ai falamma adraka Isa minhumul kufra, Isa shine fa'ili. Lokacin da Isa ya bayyana kafurcin su ya fito karara. Saboda me? Saboda akwai matakin da kafurci ke kai mutum baya dawowa da baya. Shine khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azimun. Mun karanta a cikin tafsirin Bakara aya ta nawa? Aya ta 7. Kaga Allah ta'ala idan ya rufe ido, ya rufe zukata, ya rufe kunnuwa, ba a fahimtar gaskiya. Ko summun bukumun umyun fahum la yarji'una, a cikin Bakara aya ta 18. So akwai matakin da bata ta kan kai mutum baya jingira. To Annabi Isa alaihi salam sai ya fahimci waɗannan mutanen, duk da irin ayoyin nan da Allah ya nuna musu, an samu wasu waɗanda suke kangararru da sun ƙi karɓar gaskiya. Kafirci ya bayyana kuma suna shirin kashe shi. A lokacin sai ya ce man ansari ilallah, wa zai taimake? Man ansari, wa fi qira'atin man ansari ilallah, ana iya sa fata akai man ansari ilallah, wane ne zai taimake ni a tafarkin Allah? Sai ya shela, saboda aikin addini aiki ne jama'i. A ka'idan musulunci aiki ne, khitabun ne jama'i. Ya zaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, duka ya ayyuhal ladina amanu, bai ce ya ayyuhal ladina amana ba, sai ya ayyuhal ladina amanu. Saboda me? Saboda mas'uliyya diniya mafiya yawa aiki ne na jama'a, ba na mutum ɗaya ba. Sallah jam'i muke yi, aikin hajji taruwa muke mu gabatar da su, sallan gawa taruwa muke, idi taruwa muke, azumi rana ɗaya muke ɗauka, rana ɗaya muke ajiyewa, mu fita rana ɗaya mu yi sallan idin layya ko wani abin da ya kama da haka, layya rana ɗaya muke yi. Duk waɗannan ayyuka za a ga na addini aiki ne na jama'a. Kuma khitab da Allah yake a Qur'ani khitabun ne jama'i, al'umma yake tarawa sai ce ku yi kaza. Shi yasa idan muna kuma harka ta addini, kar mutum ya ɗauka shi kaɗai zai iya, babu mutum ɗaya da zai iya yi. Saboda hatta annabawa da Allah ya turo sai sun haɗa team na mabiya, masoya, sahabbansu da suka yi shirin za su tallafa musu akan harkan addini, tukunna ake harkan addini. Kuma ko shugabanci ne, idan mutum iyaye Allah ya jarabe shi, shugabancin musulmai ne, shugabanci ne a ƙauye, a gari ne, sarki ne, a jiha ce, a ko'ina kake shugabanci, ka amince da cewa aikin nan ba kai kaɗai za ka iya ba. Akwai wasu jama'a ƙarƙashinka da Allah ya musu baiwa, wani iya da shekaru na experience, wani yana da ilimin da baka da shi, wani yana da haƙurin da baka da shi, wani yana da juriyar da baka da shi. To sai ka haɗa mutane da kake ga kanuto sai su taimaka maka akan aiki. Idan mutum yana shugaba ya ce shi kaɗai zai, to daga nan ya kama hanyar bata, ko ba zai iya yin aikin ba. Tun da kaga annabi ne da Allah yake masa wahayi irin Annabi Isa, amma sai ya ce man ansari ilallah, wane ne zai taimake ni a tafarkin Allah? Kuma idan muka yi taimako a tafarkin Allah ɗin, mu ɗin ne Allah ta'ala zai taimake mu. Ya yi alladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, cikin Suratul Qital ko Suratul Muhammad aya ta 7. Ya ku jama'a da kuka yi imani, in kun taimaki addinin Allah, to Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da digadigan ku a musulunci. Don haka Annabi Isa sai ya gane aikin yanzu ya jika, an fara tunanin halakar da shi. Saboda me? Saboda ya kira zuwa ga gaskiya. To yanzu iya neman mataimaka da za su zo su taimake shi a yi aiki na Allah ta'ala. Ai mun ga Annabi Musa, shi ma ya nemi taimako a cikin ayoyi da dama. Arama kana da misali ba mu. Waj'al li waziran min ahli min babil misal.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Qala na'am.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Muhallu shahid shi ne cikin suratul Taha aya ta 50 da Allah ta'ala ke cewa Annabi Musa ya addu'a ya ce waj'al li waziran min ahli kuma Haruna akhi. Kaga Annabi Musa da kansa da ne mai ce mako cewa wannan aikin da aka bani, Allah, ina neman mataimaki. Kuma annabi mu Muhammad shi ma ya samu wanda suka taimake shi. Har ma zai ba da misali ya ta bismillah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Kuma sahabbai sun amsa kira din. Kana da ayat da zaka iya ba mu inda suka karfafi annabi ko suka taimake shi ko abin da ya kama da wannan?
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
To ina gani Allah ya saka da alkhairi. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin man ansari ila Allah. Wannan cikin suratul Safi aya ta 14. Muhallu shahid, kaga Allah ta'ala sai ya ce ya ku jama'a da kai imani, kunu ansarallah. Mu masu imani a zamanin sahabbai aka saukar, amma tana hukuncin har akan mu ne yau. Wa zai taimaki addinin Allah? Kamar yadda Isa dan Maryam ya ce wa hawariyun, wa zai taimaki addinin Allah? Mafhum? Tayyib. Kuma sahabbai sun amsa, sun taimaka wa addini, ba su bar fiye halitta shi kadai yayi ba. Shine ka mana wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, kuma wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa. Wannan cikin suratul Anfal aya ta 62 da 63. Kaga a lokacin da aka yi niyan cutar da manzon Allah, sai Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, Allah ya wadatar maka. Dan adam bai isa ba in Allah yana tare da kai, ba mutum bai isa ba. Sai ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, Allah ne ya karfafe ka da taimakonsa da kuma muminai. Kaga maganar muminai ya zo, kuma muminai da suka taimake ka sai Allah ya hada zukatansu. Saboda me? Saboda ba a iya aiki sai zukata sun haɗu. Shi yasa a ka'ida idan Bahaushe ce maka haɗin kai, to idan kan yake nufi a haɗa, to wannan ciwa-ciwa ne. Saboda me? Idan wa qulubuhum shatta, ba inda za a je. Sai dai me? Sai dai haɗuwan zuciya yake sa manufa ɗaya, amma haɗuwan kai bai hana munafurci da kushu-kushu tsakani. Mafhum? Tayyib. Don haka qala al-hawariyuna, da Isa ya ce wa zai taimake ni a tafarkin Allah, inji Annabi Isa alaihi salam, sai hawariyai. Kalmar hawariyun jam'i ne na Hawar. Hawar shine mataimaki, daga kalman alhawar ne. Wannan kuma nasu shine albayab, farin abu. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce an kira su da hawariyun saboda suna sa fararen kaya kuma suna da tsafta. Dalilin da yasa suke da tsafta, suna yawan wanka da tsaftace kansu. Mafhum? Tayyib. Sannan abu na biyu kuma suna sana'a ta su, shiga cikin ruwa a kama kifi. Kaga duk mutumin da ke su yana wuni a cikin ruwa yana neman halal ɗinsa, ai zai wahala dauɗa ta zauna a jikinsa. So da haka mutane ne masu tsafta. Kuma mu ma a musulunci addininmu ya karantar da tsafta. In ka duba alwala tsafta ne, wankan da ake yi na ibada tsafta ne, wankan juma'a tsafta ne, wankan da mata ke na al'ada tsafta ne, wankan haihuwa tsafta ne, wankan shiga addinin musulunci tsafta ne. Alwalar da kake yi kusan sau biyar ko shida ko bakwai gwargwadon buƙata na sallan farilla ko nafila ko juriyarka da zama da alwala, duka wannan tsafta ne a musulunci. So da haka addinin mu ma addinin tsafta ne. Akwai shekarun da a ƙasar nan an ɗauka wai dauɗa ta ƙawa ne. In an ganka ka zama ƙazami na fitan hankali, ka zauna wai kana wai aramma, amma kuma rigarka kamar makaniki kuma baka makanikanci, sai a ce ai kaga malamin Allah. Wai saboda me? Saboda kazami. Allah ya ji kan malam Ja'far, ya ce babu alaka ta kusa ko ta nesa tsakanin dauda da kazanta da takawa, ba su haɗa hanya ko baya ne ba. Addinin musulunci addinin tsafta ne. Ba sai kana da kaya da yawa ba, guda biyu ne, uku ne, huɗu, biyar ne, ka riƙa wanke su kana fitowa mutum mai kamala. Saboda musulunci addinin kamala ne. Tsauta tsab abin nan kazanta da dauda kuma na taba kamala, saboda in ta yawa maganin ka ake mahaukacin da ba a san ka ba. So kula ga wannan, addinin mu shi ma ya amince da tsafta. Kuma kar mu ɗauka cewa wai tsoron Allah zai hana mu yi wanka. A'a, wanka ibada ne, tsaftace jikinka ibada ne. Don me? Don addininka na tsafta ne. So waɗannan hawariyun a zahirin nassi ba a kira adadin su su nawa ba ne, amma Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai yana sharha akan wannan ayar da makamancin wuraren da sunan ya zo, ya ce abin da ya tabbata shine ya zo a nassi adadin su kaman guda 12 aka samu a cikin maganganun magabata, amma ba a san hakikanin sunayensu a nassi ba, sai dai wanda ya jagorance su an kira sunansa da Shamun. Shamun. To na ji wani mai suna Shamun na murmushi, na gan shi a wurin. Ni ka gana ma faɗa ban tuna sunan nasa ba. Shine yawanci idan ka ji Turawa sun ce Simon, to suna nufin Shamun ne. So da haka da na ganka na ce Simon, so da Turanci nake magana. To wannan sai suka ce wa Isa, su hawariyun din, wannan jam'i ne ya zo a matsayin jam'ul muzakkari salim, kamar hawa sai a ce hawariyun a ƙara wawun da nunun. Suka ce nahanu mu ansarullah, mataimakan Allah ne. Kaga shi cewa yi man ansari ilallah, bai face man ansari fillah ba, sai ce ilallah, wato wajen hidima ga tafarkin Allah. Don haka iya buƙatar ikhlasi na farko, na biyu ilallah yana amfani da cewa tashi za mu yi aiki, ba kawai man ansari fillah babban ilallah, za mu yi aiki ne a tafarkin Allah. Saboda shi addini da saƙon addinin Allah gabaki da addinan da Allah ya ko addinai ne na aiki, ba na bacci ba. Ba dama ka ce yau kai mai bin Allah ne baka aiki, dole sai da aiki. Al-Hasan ibn Abi Hasan al-Basri rahmatullahi alayh yana cewa laysa al-iman bit-tamanni wala bit-tahalli, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. To waɗannan hawariyun ba su wuce 12 ba, su suka amsa, su ne ‘yan agaji, su ne masu raka shi filin wa'azi, su ne masu bashi tsaro da yake buƙata, su ne masu tallafa masa da shirye-shiryen wajen wa'azi, su suke fita su yi da'awa, duk abin da ya saka a gaba da su ake yi. Shi yasa ba laifi ba ne muna da masallaci mu samu wasu mutane da su muka dora mas'uliyan tafiyar da harkokin addini. Kuma idan aka ba su aka ce wane zai riƙa kulle masallaci, wane zai riƙa budewa, wane zai riƙa kula da janareto, kar kai ka ɗauka kai ne shugaban masallaci ko kai ne liban ko kai ne mai tafsiri ko arama, ka ɗauka duka aikin su bai da amfani. A'a, aikin nasu shi ma kashin baya ne. Idan yanzu aka ce ni zan zo in yi tafsiri, ni zan zo in kula da microphone, in tada janareto, na buɗe masallacin, me zan iya yi? Ba zan iya ba. So a shi da aikin da ba zan iya yi ba sai wani ya mini, ni na zo na yi na wato bai dace na kaskantar da shi ba.
Yasa idan muka taru muna aiki na al'umma, kar mu riƙa rena aikin da aka ba wani yake yi. Aikin sannan muhimmi ne. Yanzu ladanci, a baka ladanci, matsala ɗaya ta ishe ka, shine kiran sallar asuba na farko. Ita kadai a nan za ya ishe ka matsala. Kuma wallahi ba za ka gane ladan yana aiki ba sai ran da aka baka na sati ɗaya. Duk minti 5 ka da ladan ya duba agogo, bari duba, kana magana shi yana ta duba agogo. Saboda me? Saboda an dogara da je kira sallah ko a yi buɗe baki. Ba yi da nutsuwa har sai ya kira sallah. Yana kira kuma ya sha ruwa, yana tunanin sallar isha, ya muke da lokaci ne, ya ake kaza kaza, ba yi da hutu. Duk aikin da aka ba wani ya zama aikin na hana shi yawo, ko in ya je dole da yana kula da agogonsa, kar ka walakantar da aikinsa. Mai tada janareto babban mutum ne a aikin masallaci, mai kullewa da buɗewa babban mutum ne, mai shara babba ne. So kar mu riƙa tunanin wai ni mai tafsiri ne mai aikin musulunci. A'a, su ma aikin musulunci suke yi. Wani fa aikinsa ma kuna sallar, shi kuma yana waje yana gadin abin hawan ku, kuma sai kace shi ba aikin yake ba. Ita sallar yake so ya samu ladanta, amma shi ba zai yi ba. Ka duba harami, liman yana limanci a Kaba da ake ninninka lada ninkin ba ninki, amma sai ga askar a gefe yana tsaye, kuma ya san falalan ninkawan, kuma a harami yake, amma ba zai iya bin liman ba. Dan me? Dan aikinsa shine ba wa liman kariya da masallata. Shi ya haƙura da sallar. Sai kuma ka kace to ai shi ba muhimmi ba ne, liman ne muhimmi. Ka masa adalci? Da ita sallar ma bai same ta ba. Shi yasa aikin addini ba a walakantar da kowa. Shi yasa Annabi Isa ne mai taimakon hawariyun. Kuma wannan haƙƙi ne ga shugabannin al'umma, shugabannin masallaci, shugabannin musulmai, jagororin al'umma, kar a walakantar da wani. Idan kana mai mulki, direban ka babban mutum ne a wurinka. Ran da aka ce ka ja motar ka da aiki, ka zo ka sauka kawai ka bashi da ita, baka san ina je ne wajen fakin ba, baka san ina je kusa ya fakin ɗinta ba. Gabanin ka hutu ya zo yana jiran ka, sai ka ɗauka baya aiki. Me iya yiwa wahalar da ya sha gabanin yayi fakin ka fito ya fi wahalar abin da ka je kai a cikin wajen mitin nan ka fito. Ba a walakantar da shi. A lokacin da kake gida, wani yana nan gida yake kulle ya buɗe awa 24. Kai da kake ciki bacci kake, shi awa 24 bai bacci ba, sai gari ya waye dan kwanta, sai kace baya komai. Ran da kuma baya wurin baccin, kai wasa sai gagare ka. So shi ma babban mutum ne. Ba a walakantar da mutum da yake aiki, ko waye, a faɗaitar da shi, a sa ya kyautata aikinsa, amma kar a walakantar da shi. Zaka suka ce man ansari, ya ce man ansari Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Waɗannan mutane 12 suka ce mu za mu taimaka maka a tafarkin Allah, mun ji mun gani. Al hawariyun a wurare nawa zuwa Qur'ani? Al hawariyun sau huɗu. Ya wuce haka, Malam Isa. Maybe idan ka ce mini ya zuwa ayoyi huɗu na yadda, amma sau zai kai kamar sau biyar a dai wanda na irga yanzu. Arma, bismillah, nemo suna fi sauƙi, sai ka nemo. Ga dai na farkon a nan wurin, na biyu ka shiga cikin Ma'ida. Bismillah, ka tafi ƙarshen ta.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Ita ce aya da ke gaban mu, aya ta 52 a Ali Imrana.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Mun samu na biyu a cikin Suratul Ma'ida, idh qala hawariyun ya Isa ibn Maryam, aya ta 112. Amma ina ga ka dawo baya ma, ka ƙetare wani a cikin Ma'ida. Wa idh awhaytu ila hawariyina
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Wannan cikin Ma'ida aya ta 111.
Ɗaya mun samu guda nawa yanzu? Guda uku. Sai ɗazu ta safi da kaka akwai guda biyu a cikin aya ɗaya, aya ta 14 a safi, ita ce ustaz zai banta sai ka irga dai. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى حواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن
Daga ya fara ya watsar. Saboda me? Saboda an mai da addinin yayi ko zamani, ba imani ba. Shi yasa abu na farko da suka tabbatar wa Allah shine mun yi imani, sannan kuma mu musulmai ne. Kalmar mu musulmai a nan iya nufin ma'anar musulunci al'am ne, wato mun sallama kanmu zuwa ga Allah, at-taslim ne. Mu ɗin nan mun sallama kai zuwa ga Allah. In kana son fahimtar me ya faru da Allah ta'ala kuma ya ba su kara musu imani a muslimuna, kaga a can sai ya ce ka shaida bi annana muslimuna, bai ce bi anna muslimuna ga wannan ba, sai ce bi annana, aka samu ƙarin taukidi na musulunci. Amma sai Allah ya ce wa idha ila hawariyina, a lokacin da na saka a zukatansu. Saboda me? Saboda imani a zuciya yake, gabbai suna fassara zuciyar ne, na cewa ku yi imani da ni, bayan kun yi wani sai ku yi mai kuma wa bi rasuli, ku bi manzannina. A lokacin suka yi imani da Allah, suka ce su musulmai ne. Bayan sun tabbatar da musuluncinsu kuma shine إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Sai ce me? قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Allahu akbar. Wato sahabbai, wallahi sahabban fiyayyen halitta manyan mutane ne. Yanzu su anan hawariyun din su ne masu imanin, su ne masu ƙoƙarin, wanda imanin ya kai geji a wancan zamanin a zukatansu. Amma su suke cewa Annabi Isa: hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Yanzu shin Allah zai iya saukar mana da ma'ida daga sama? Tambaya suke. Sai ce musu me? Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Aka ku yi takawa ku masu imani ne. Shi ne Annabi Isa sai me?
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء، أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا، لا أعذبه أحدا من العالمين.
Jazakumullahu khaira. Ɗazu a raba ka aya ta 111, 12, yanzu ya ka ta 113 da 14 da 15. Ba lokacin da za mu yi tafsirin su duka saboda yanayi na lokaci zai hana mu wannan karatu. Muhallin shahid, su waɗanda suka yi imani da Annabi Allah, suka bi Annabi Isa, su suke tambayan har Allah zai iya saukar musu da ma'ida daga sama. Yake musu wasiya, ku ji tsoron Allah. Suka ce me? Mu burin mu ɗaya ne, shine mu samu nutsuwa a zukatanmu, imanin mu ya tabbata, kuma mu gane cewa kai din gaskiya kake. Wai kaga har a lokacin suna so wai su tabbatar da shi gaskiya yake. Shi ya sha Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini da yazo yake rubuta muqaddima na Ashabur Rasul, sai ya ce bambancin sahabban manzon Allah da sauran mataimakan sauran annabawan da Allah ya turo kenan.
Su suna musu wannan tambaya din. Annabi Musa an bashi da jama'a da cewa hatta nara Allah jaharatan yana ko kuma inna hahuna qa'idun, iya ta fama da su. Amma sahabban manzon Allah, abin da Allah ya ce falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu Nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Shi yasa wato ka samu ma ba wai wani abu ba, ka samu masu imani mabiya irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da sauran annaba ka kwatanta zaka ka samu aiki. Jiya mun ji ayar alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyyal ladhi aka turo musu annabin da bai rubutu bai karatu, suka yadda da shi, ba su ce bai iya karatu da rubutu ba. Allah ya ce alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyyal ladhi yajidunahu indahum maktuban fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Cikin A'raf aya ta 150 da 150 na jiya fa na faɗa 157. To ina kuke? Don haka suka ce mu ma musulmai ne. Na'am.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Rabbana, suka ce ya mahalicinmu, amanna, mun yi imani, bima anzalta, da abun da ka saukar, wata ba'ana rasula, mun bi manzon da ka aiko mana, fakatubna, ka rubuta mu, ma'a shahidina, a cikin masu tabbaci, masu ba da shaida. Mu mun yi imani da wannan. Wannan imanin da suka yi, duk da cewa level ɗin imaninsu na hawariyun bai kai ashabun rasul ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda su ba a ba su haihuwa irin ta Annabi Isa da aka haife shi da wata mu'jiza da babu ma mahaifi ba, a cikin su aka haifa, bai karatu bai rubutu, amma duk da haka da ya zo musu da ilimin da suka tabbatar gaskiya ne, sun karɓe shi. Kuma duk yadda za a yi a ƙaryata shi sun kiyarda. Lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, subhanallazi asra bi abdihi, aya ta farko suratul Isra, munafikai suka zo suka samu Annabi suka ce ina me ya faru ne? Yace ai jiya a dare an tafi da shi daga Ka'aba zuwa Masjidil Aqsa a nan Palestine a yanzu kenan. Daga nan aka tafi da shi sama, ya gamu da Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Idris, Annabi Isa. Munafikai ce to yau Allah tona asirinsa. A jiya muna tare da kai ka ce wai ka tafi waje kaza, ka yi kaza, ba jirgi bare a ce da jirgi aka kai shi. Sai suka ce in an tara jama'a za ka iya gaya musu cewa a jiya a daren jiya bayan rabuwar mu da kai kayi kaza da kaza? Yace me zai hana faɗa? Suka tara jama'a, a taro jama'a, yau kan asirinsa zai tono, zai faɗa abin da ba wanda zai yadda. Aka tara sahabbai su Abubakar Siddiq, ku zo ku ji me zai faɗa, me zai faɗa? Aka ce ya ce wai a daren jiya daga nan ya tafi aka sa masallacin aka sa, ya je sama ta ɗaya ta kaza kaza, ka gaskata shi? Ya ce kuntu usaddiqu fi ma fawqa zalika. Ya ce bai abin da ya fi wannan ma mun gaskata shi, ba ma kokon abin da ya faɗa. Wannan fa shine asalin imanin sahabbai. Kuma a yanzu mutum ya zo ya zauna, azumin sa ba yadda yake, ya wuni yana zuƙi ta malal azumi, yayi ashar, yayi zagi, yayi bakar magana, ba zai sallar azhar kan lokaci ba, ba zai la'asar kan lokaci ba, iyalinsa a gida ya ci amanar su, ta yi magana ya zabga mata mari, ana bin sa mai dan wake na bin sa bashin ya fi 7,000 ya ƙi biyan ta, a wurin aiki albashi ake biyan sa baya aikin, in awu yake yi almundahana yayi cuwa-cuwa. Wani magana sai ce ka san mu ba mu yadda da sahabban nan ba. Ku suwa? A matsayin ku na suwa? Wa ya ce ana neman shaidan ka a wurin mutumin da Allah ya yarda da su? Kuma kai wane ne? Allah ya ce ya yarda da su, ya yarda da ibadar su, to kai a gayyasuwa, a gayyasuwa kai kuma? Ai ni da kai mu ji da kanmu. Su waɗancan zamanin Annabi suka yi, shine malamin su. Kawai mala'ika Jibril ba suna wuri, mala'ika ke kawo sako daga wurin Allah. Annabi ya juya ce Allah ya ce a ce muku kaza. Kuma kai yanzu ka zo a wannan zamanin wai kana tuhumar imaninsu a matsayin ka nawa?
Bahaushe ce Allah wadan naka ya lalace. To Allah ta'ala ya shirye mu. Wallahi mu tsakaninmu da sahabbai ita ce addu'ar fatan alkhairi. Kuma mun kaji mun ce Allah ya sa mu a damshin su, to nan muke buƙata. Damshin sahabban nan Allah ta'ala ka samu a wurin. Ba mu da kokonto akan imanin su. Sahabbai suna iya kuskure, amma alkhairan su yayi wa kurakuran fintin kau. Mutum ne alkhairi 100,000 sai ya kuskure guda ɗaya. Ya dace kai maganar kuskuren? To ba nan kaɗai ba, Allah ya ce ya yafe kuskuren. Kai kuma sai ka ce me? Allah kake tuhuma? Sahabbai ba a musu haka. Wallahi duk wannan addinin da muke ci albarkacin su muke ci. Da annabi ya ce musu su isar da saƙon addinin Allah, akwai sahabban da Afirka suka rasu. Akwai sahabin da har Kanem Borno a tarihi an ce ya zo shi. Duka bai dan a isar da saƙon addinin Allah. Inda haka suka zauna suka yi ta cin shawarma da indomi irin yadda ake yau, da addinin haka zai zauna a can, sai ka mutu abu ma guje baka sani ba. Amma su suka sadaukar da kansu, ba jirgi, ba mota, babu keke, babu mashin, suka yi wa addini hidima. Allah ta'ala ka kara musu yarda, Allah ta'ala ka yarda da su. Shi yasa Allah ta'ala tun a duniya ya ba su aljanna. Irin Sayyidina Uthman, annabi da kansa ya ce masa ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da aka musu bushara da aljanna tun suna duniya. Aka zo aka samu jaishul usra da za a tafi yaƙi. Annabi ya ce duk wanda ya sponsorin jaishul usra mako masa aljanna. Sayyidina Uthman iya da certificate din aljannan ba, amma ya ƙara kuma ɗaukar nauyin jaishul usra din. In kai ne za ka yi haka? Mu fa inda mu aka ba aljannan nan guda ɗaya, wallahi sallan farilla masu yan daina. Haka kawai mutum zai zo zauna bakin masallaci ana sallah, kai magana ya sha bala'i. Ustaz, ana sallah, baka san an gafarta mun ba ne? To amma shi fa an gafarta mar, aka ƙara cewa aljannan ya ƙara ta biyu. Na uku aka zo aka ce wa zai sayi rijiya ta Ruma da ke garin Madina, wanda tana nan wajen Faisaliya. Na sha zuwa har gindin rijiyar. Duk wanda ya sayi tafi sabilillahi, al'umma ta sha ruwan, mako masa aljanna. Usman ya ƙara ba da kuɗin sa.
Allahu akbar.
Sau uku, ba ma dobul ba, kuma aljanna ɗaya. Yanzu mu a nan a ce kana da yakinin an gafarta maka, kana ji tafsirin nan za mu yi ne? Ko kana ga wannan bawan Allah zai bazari ya zo jan baki? Ai wallahi in yi muku gata shi ne sai dai ya ja bakin ta WhatsApp. Ai to me zaka yi na ma gafara maka zaka zo kai? Wannan yanzu mu muke da tabbacin gafara, muna da yakinin an gafarta mu. Ai daga gida kan zan riƙa muku video call. Ina kwance ina huta. Ai duk hidimar da kaga muke ta yin nan, muna lalume ne a cikin haske, ba a duhu ba. Saboda ba mu san wanne za mu yi Allah ya dada mu ba, amma inda muna da tabbacin ƙwaya ɗaya ba ka ce ai da zai dai ku zo a gurbu tare mu kuna can. Amma imanin sahabbai ba mai rauni ne irin imanin mu a yau ba. In ma an gafarta musu bai hana aikin karawa suke yi. Ana gafara suna kara, ana ba su aljanna aikin yana karuwa ninkin ba ninki. Ai kai ka san wannan imanin original ne. Kuma ana kai geji, ai ya kai geji. Kuma akwai labari mai daɗi, annabi ya kalle ka don Allah ya ce maka kai dan aljanna ne, Allah ya ce a ce kai dan aljanna ne. Haka bai kalle sai da kuma ya ce Allah ya ce a ce maka kai dan aljanna ne. Ba da Allah, don Allah kunne ya taba jin wani na duk duniya a yanzu a da muke da akwai dan adam da ji labarin da ya kai wannan daɗi? Annabi da kansa ya ce Allah ne ya ce a gaya maka, wai ba a gaya maka Allah ya turo a gaya maka, kuma aka turo mala'ika Jibril daga takanasta saman bakwai ya sauko da saƙon wai an zo a gaya maka daga wurin Allah. Da Allah ko sarkin Makka ya turo maka gaisuwa a ramma a ce shi Sarki Salman wallahi shi ya turo a gaishe ka. Haba, ai gobe ƙara ba zo za ka ga bambanci. To amma shi wannan ba Allah ne ya turo, kuma aka turo mala'ika Jibril ya zo ya gaya annabi, ba telefon aka bugo ba, Allah ya turo da kansa. Haba, ai sahabbai wallahi manyan mutane ne. Allah ka samu a damshin su.
Amin.
Ai karatun ma ya gagara. Rabbana ai ma'ana ya rabbana ne. Ya rabbana akwai harfin nida sai aka goge rabba sai ya zama kuma mansubin biya din, wa huwa mudafun na mudafun ilayhi. Amanna bima anzalta, Allah mun yi imani da abin da ka saukar wa annabin mu na Linjila da kuma sauran takaddun da aka saukar. Kaga alhawariyu sun yi imani, wata ba'ana rasul, mun bi manzonka shine Annabi Isa. Waɗannan ababe biyu ga kowane annabi sai ka yi gare shi tukuna ka zama mai imani. Na farko sai ka yarda da littafin da aka bashi.
Na biyu, sai ka yadda shi annabi ne, manzon Allah ne. Idan yau kace ka yadda da Qur'ani ba ka yadda da Annabi Muhammad ba, imanin ka yayi? Ba zai taba yiwa ba. In kace ka yadda da Annabi Muhammad amma ba ka yi imani da Qur'ani ba, yayi? To akwai tukka da walwala. Shi yasa mu sai mu ce mun yadda da Annabi Muhammad, mun yi imani, kuma Qur'ani mun amince babu kuskure a cikin sa ko na dugo ɗaya. Saboda me? Saboda shi ma sharadin yadda da shi ne. Tunda Allah ya ce zai kare ingancinsa, to mun yadda ingancin kararre ne. Fakatubna, ka rubuta mu daga me? Ma'ashahidi na cikin waɗanda za su ba da shaida, masu shaida. Mu mun amince za mu taimaki addini. Wannan aya tana hukunci har akan mu a yau ga harkokin al'umma. Duk wanda ya ce zai yi don Allah, Allah ta'ala yana sane da shi. Mu ma sai mu ce fakatubna ma'ashahidina. Ya Allah ta'ala, a rubuta mu ɗan ƙaramin aikin da muke yi, Allah a karɓa ba dan halin mu ba. Kuma Allah, za mu ci gaba da lalumi a cikin duhu, Allah a cikin haske. Allah, muna fatan Allah ka amsa. Muna nan muna lalumi a cikin haske, to muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Sai mu dakata a wurin. Ga dan uwa Malam Sheikh Khalid, kamar yadda na faɗa, ko da minti 2 3 sai ya gaisa da yan uwa insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Shi ma aran ma ne, aran ma sai ka bashi kujera. Shi ma babban aran ma ne. Ni ma barin tashin ba shuri duka biyu hada. A nan duka ka hada. A zo a gaisa ba da tafaddal, a zo a yi sallama da yan uwa. Malam, ka zo ka zauna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai cike da matuƙar farin cikin samun damar halartar wannan tafsiri na babban malaminmu, babban shehinmu, الشيخ البروفيسور عيسى علي فانتامي حفظه الله ورعاه من كيد الحاسدين والحاقدين والظالمين.
آمين.
Ina cike da matuƙar farin ciki, ba wani abu da zan yi illa godiya gare shi bisa wannan karantarwa da ya yi a aikace na cewa duk inda ka je ka dawo to sai ka yi wa Allah tawalu. Ya aikata a aikace, ya kai wannan marhala da martaba, amma sai ya gane martabar tasa tana nan a wurin Allah, a littafin Allah, da hidimar da yake wa addinin Allah. Da haka muna taya shi murnar wannan tawfiqi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Allah ya ƙara masa taimako, ya taimake mu.
آمين يا حي يا
Bugu da ƙari, babu wani da'iya min addu'ati ila Allah, wani mai kira zuwa ga tafarkin Allah akan sunna da za a yi intimidating din shi, a riƙa masa barazana akan wato karantarwa ta addini. Kuma alhamdulillah, malam jarumi ne, zakakuri ne, kuma ya tsaya tsayin daka. In ma kamar in an tsungure shi, kamar ƙara masa ƙaimi ake yi.
Allahu akbar.
Kuma fi ta'yidillahi wa hifdhihi wa ri'ayatihi subhanahu wa ta'ala yake kasancewa ba wani abu ba ne, hasada ce da kiyayya na ni'imar da Allah ya masa na gashi wato hamshakin malami na addini, hamshakin malami kuma na boko din, ko ba inda za ka yi da shi. Duk inda ka yi da shi, duk inda ka buga sai dai ka gaba ne. Gashi kowa ya san, ko alarama ya san ƙarfin haddasa. Ba yawan alarmomi da za su iya baka aya ba, su baka rakumul aya, su baka lamba ɗin specifically su baka. To irin wannan ne abin ya yi tsanani ake ta cece kuce, su ba su gane ba. Shi gwal duk lokacin da ake kona shi da wuta, lokacin ke ƙara haske.
Allahu akbar.
To shi yasa muke ƙara ƙarfafarsa da sake jinjina masa da kuma Wato dama Allah ya riga ya masa tasliya, ya rarrashe shi, ku ƙara rarrashin sa akan ya dage. Akramakallahu, ba gudu ba ja da baya.
Insha Allah.
Ba gudu ba ja da baya, kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala gaba dai gaba dai insha Allah.
Insha Allah.
Ko ina aka kai a kowane irin matsayi, Allah shi ke bayarwa, kuma shi ya bayar, nan gaba shi ne zai bayar, subhanahu wa ta'ala. Kuma na tabbatar muku, duk inda aka je zai fi kujerar da sai ya tafsiri.
Insha Allah.
Duk inda ya je ɗin nan kuma in ya dawo za a zo a yi karatun da ake yi.
Insha Allah.
Kuma ga na gaba ake gane zurfin ruwa. Shi malam, in Hausar ta yiwu a ce kamar zakarar gwajin dafi ne, wato shi ne ya hau kan wannan ga duk wani da'iya ila Allah subhanahu wa ta'ala bil ikhlasi wa ala sunna. To shi ya riga ya share hanyar, domin duk wani abin da za a zo yi kuma wani sai dai kai a ɗan ɗaukaki gyaran abin ya riga ya wuce. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare shi, Allah wa iyalinsa albarka, Allah ya zuriyarsa albarka, Allah kuma ya tsare shi, ya kare shi, ya kare mu.
Amin.
Kuma a wannan masallaci mai martaba da albarka, Masjidun Nur, da muke roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu lokacin da za mu yi wa sahbihi wa ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.